In suka shiga wahala sai su nutsu. Nutsuwar ba ta Allah ba ce, yau da gobe ce ta niƙa shi ya nutsu. Amma da ya samu yalwa to za ka neme shi ka rasa. Wani ya ce malam na samu kuɗi ba abin da ban yi mana barna. Ya ce duk inda yarinya take a ƙasar nan na ƙyallaro na ganta yake faɗa. Ya ce sai ya tura mata kuɗin jirgi ta an rako ta airport da motoci ma za a kawo ta a kai masa ita. Ya ce kuɗi ba abin da bai zai kawo maka ba. Kana zaune in dai da kuɗi to kuɗi za su yi maka aikin da kake so. Ya shiga caca, to ai akwai kuɗin. Ya yi zina, ya yi duk abin da zai yi. Allah kuma yana ta bashi, yana ta bashi, yana ta bashi. Ya ce da Allah ya jarrabe shi karayar ta sauko ta gangaro, sai al'amura suka fara lalacewa. Sai fara cin bashin miliyoyi. A yana ganin a mafarkinsa yana ga shi da yake harkar biliyoyi, sai fara cin bashin miliyoyi. Sai abu yana baya, yana baya, yana baya, yana baya, yana baya. Sai fara sai da kadara, yana baya, yana baya, yana baya. Sai fara rage yawan motocin da yake hawa. Sai fara rage yawan gidajen da ya mallaka. Sai fara sai da manya-manyan sto-sto ɗin da yake da shi. Wallahi malam, a cikin shekara ɗaya in Allah ya ga dama sai ya talautar da kai. Duk abin da ka sani ka mallaka wallahi sai ka shekar da shi. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Ka roki Allah kada ya jarabe ka da kariyar arziki da masifa. Duk abin da ka taba sai ilalace, sai asara. Mota ta yi haɗari, an je wata harka ta ɓare, ka zuba kuɗinka akan wani abu, abu ya riƙe. Ka manta da kake cikin wadata, ka manta Allah, ka manta da Allah ya rufa maka asiri ba a muku maganar Allah, ka yi abin da ka ga dama. Yanzu kuma sifar ta sauka, a lokacin za ka dawo masallaci ka ce ya maka addu'a, kai da baka taimakon addini, kwabanka baya shiga aikin Allah, baya shiga, baka ciyarwa, baka suturtarwa, baka taimakawa, baka ba abin da kake yi. Sai yanzu al'ana wa qad asaita, sai yanzu zaka dawo masallaci, sai yanzu zaka san akwai Allah, sai yanzu zaka san akwai masu addu'a. Malam sai ga ana ta gayyato gardawa makaranta Qur'ani, ana ta sauke Qur'ani. Za ku yi ta sauke ku yi ku gama tas, masifa kan ta riga ta sauka, sai ta karar da kai karkab. Shi yasa aka ce ka guji kamun Allah. Wai a lokacin wai mutum wai zai nuna wai ya san Allah, wai ya san Qur'ani. Da lokacin da yake da wadatan ba ruwansa da Qur'anin, ba ruwansa da masu yin Qur'anin. Bai zuwa masallaci, bai buɗe Qur'ani ya karanta, bai yadda ba. Yana ganin kuna ɓata lokacin ku ne, kai ne kake da lokacin banza, bari ka je masallaci ya karanta Qur'ani. Yanzu ko da ya shiga masifa, yanzu zai nemi cewa a karanta masa Qur'ani ya masa addu'a. Mun sha faɗa muna maimaitawa, irin mutanen da sun rayu ba su da alaƙa da Qur'ani, ba sa karanta Alƙur'ani, ba sa taimakon masu Qur'ani, ba sa ƙananan Qur'ani. Allah ya hore musu a duniya, sun samu duk abin da suka damu. Wai sai mutum ya faɗi ya mutu, wai sai danginsa wai sai su gayyato wai gardawa, wai za a mai sauka Qur'ani guda 50. Wallahi ba abin da zai masa. Ku dai dafa gardawa shinkafa da wake su ci su more, ku ba su kuɗin su na kashewa kam. A me yasa lokacin yana raye bai karanta Qur'anin ba? Allah za ku yaudara? Wani fa kabarin sa ake zuwa a yi sauka kabari, sai a je a samu gardi ya riƙe Qur'ani bugun dutse, ya je ta yi ha ha yana ta yi, ba abin da zai masa malam, bai zai je ko'ina ba. Kuma ba a yaudara Allah. In za ka bi Allah tun yanzu bi shi da lafiyarka da ƙarfinka da wadatarka da rufin asirinka ka bi. Ba za ka bi shi ba to ka zuba ido ka jira lokaci.
Yanzu a cikin kwakwan da bai san Abu Sufyan ba, yanzu kun manta da tarihin Abu Sufyan, irin ɗagawa da yayi, da faɗa da shari'a, da faɗa da annabi da yayi, kun manta? Yau ga Abu Sufyan ya shiga wahala, ya daku, yau shine zai zo gurin manzon Allah ya ce ai musu addu'a. Ashe duk masu taurin kan nan, masu kin Allah nan ba su daku bane. In Allah ya maka wani kamu a lokacin da ka gane ashe masallaci yana da amfani. Ina ma da ɗan adam yana jin wa'azi, yana da basira, yana ganewa. Allah ya gane da mu. Ya ce Allah ya kawo lokacin hayakin nan, qad madad dukhan wal batsha wal lizam. Da Allah ya ce fa sawfa yakunu lizama, malamai suka ce duk a yaƙin Badar ne. Alqamar shine faffashewar wata. A Makka watan nan ya fashe. Qurayshawa suka ce inda gaske kake Muhammadu, watan nan ya tsatsage ya fashe. Sai hadisi na ƙarshe, yawma nabtishu al-batshata al-kubra inna muntaqimun. Yawma nabtishu al-batshata al-kubra. قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله قال خمس قد مضينا: اللزام والروم والبطشة والقمر والدخان. هزوا قرش. Daga Ibn Mas'ud ya ce a abubuwa guda biyar sun faru. Wannan sun riga sun wuce. Al'asr wal halakatu yawm Badr, an halaka, kafirai sun mutu, an kama wasu a matsayin asra, ribatattun yaƙi. Da Rumawa, alif lam mim ghulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Shi ma mun karanta a baya, ya gabata. Sai al-batsha shine ranar yaƙin Badar. Al-qamar, tsagewar wata, shi ma ya faru. Dukhan, wannan hayaki da yanzu muke ta bayaninsa tunda muna cikin suratul Dukhan ne, shine ranar yaƙin Badar. Fa sawfa yakunu lizama. Duka waɗannan abubuwan alamomi ne na tashi alƙiyama, kuma alamomi ne na cewa Allah ya ba manzon Allah nasara akan maƙiya. Dama annabi ya faɗa a cikin wani hadisi, la taqumu sa'atu hatta taraw ashra ayat, tulu'u shams min maghribiha wa dukhan wa dabba. Kiyama ba za ta tashi ba sai kun ga ayoyi, alamomi guda 10 a ciki irga. Rana za ta fito ta yamma, za ku ga hayaki, akwai wata dabba da za ta zo tana magana. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Anan za mu dakata saboda lokaci, mun gama da suratul Dukhan. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi suratul Jasiya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah tabaraka ta'ala. Wa bi hadhal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.